ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta duka yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a ɗaya daga cikin ɗakuna Allah subhanahu wa ta'ala, ba don komai ba saboda mu yi muzakara tsakanin juna, wanda muka bakunci babban malaminmu a Sheikh Rabi'u Thani Al-Kanawi daga Kano, wanda yake tun ran Alhamis yake tare da mu, wanda mu yi karatu a Zango, mu yi karatu a Gbegame, jiya muna Bohicon, shega shi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu Masjid Rahman a nan Sainte Rita a birnin Cotonou, wanda muna fata Allah subhanahu wa ta'ala abinda zai faɗi mana Allah ya sa cikin mizani hasanati, kuma Allah ya sa mu ji kuma mu yi aiki da shi ba tare da ɓata lokaci ba, saboda halin gajiya, don malam ya gaji, za mu yi sauri ba shi mikro eso ya faɗi mana abin da ya sawaka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi jagora cikin karatu. Fal yatafaddal mashkuran ma'juran la ma'muran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya kaddar saduwanmu a wannan ƙasa, a wannan gari, a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komai ba sai don ziyarar 'yan uwa da kuma tunatar da juna cikin addinin musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu ladan wannan ziyara. A gurguje insha Allah a cikin wannan lokaci za mu tattauna kan waɗansu abubuwa kamar haka, wato abubuwa wanda aƙida ahlus sunna wal jama'a ta gina a kai, wato usul i'tiqad ahlus sunnati wal jama'a, usul na i'tiqadi na ahlus sunna wal jama'a. Insha Allah ba duk gaba ɗaya ba saboda lokaci, amma za mu ɗan ɗauko waɗansu daga cikin mu tattauna a kai. Farko, idan mun ce ahlus sunna wal jama'a, a kalmar larabci idan an ce ahal, akan ce ahalu shay'i, bi ma'ana akhassun nasi bihi. Idan an ce ahalin abu, su ne wanda suka keɓanta, wato suka keɓanci mutane, su suka keɓanta a cikin mutane da wannan abu, su ake ce musu ahal. Akan ce ahalul bait, ana nufin sukanu waɗanda suke zaune a wannan gida. Shi yasa za mu ga mata Annabi Ibrahim, Allah maɗaukacin sarki ya ambace ta da ahalul bait.
Kamar yadda aka yi mata bishara ga samun ɗa, take mamaki. Mala'iku suke ce mata: ta'jabina min amrillahi, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. An kiraye ta Ahlul Bait saboda ita kaɗai ne a cikin gidan ma ba a haifi ɗan ba, saboda ita take zaune a wannan gida. Shi yasa idan aka ce ahlul shay'i shine akhassun nasu bihi, kamar yadda kuma idan aka ce Ahlus sunna shi ma za mu bayani. To wannan fassara ahal kenan. Sai kuma lafazi na biyu shine as-sunna. Idan an ce as-sunna a lugha yana da ma'anoni da yawa, amma mafi shahara shine as-sira aw at-tariqa. Shi ake nufi da as-sunna, wato tarihi, sira ko kuma hanya shine as-sunna. Amma a shari'a idan aka ce as-sunna akwai ta'arifat da yawa, dan akwai as-sunna a wajen malaman fiqh, akwai as-sunna a wajen malaman hadisi, sa'annan akwai ta'arifin sunna a wajen malaman usulul fiqh kowanne. Amma wanda zai fi gamewa, kamar yadda malamai suke cewa sunna shine ma ja'a fil ahadith sahiha min aqwalir rasuli wa af'alihi wa taqriratihi. Abinda ake nufi da sunna shine ma ja'a, abin da ya zo, fil ahadith sahiha, a cikin hadisai ingantattu. Abin da ya zo a cikin hadisai ingantattu, kaga babu waɗanda ba su inganta ba, dan hadisin da bai inganta ba ba shi da tabbas ko. A kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koyin addinin musulunci, to kan ana so ka gina abu ne bisa tabbas. Shi yasa malamai suka ce ma ja'a fil ahadith sahiha shine abinda ya zo a cikin hadisai ingantattu, min aqwalir rasuli, na daga zantukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya faɗa abu ya ce a aikata, in ka aikata ka yi sunnarsa. Wa af'alihi, da kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin aiki da manzon Allah ya yi kai koyi da shi ka yi sunna. Haka akwai wata rana ya tashi ya hau kan mumbari sallallahu alaihi wasallama ya tada kabbarar harama. Bayan yayi karatu, yayi ruku'i, ya ɗago. Sa'annan bayan zai tafi sujjada sai ya sako da baya da baya ƙasan mumbarin yayi sujjada. Ya ƙara tashi ya koma yayi wata raka'ar. Bayan ya gama sai ya ce: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Yace ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. Hakan nan yake cewa: "Khudu anni manasikakum", ku riƙi aikin hajjinku daga gare ni. To kaga in manzon Allah ya aikata, kai ma sai kai koyi da shi, kayi sunna. Hakan nan kuma wata qarirati, da tabbatarwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akai a gabansa yayin shiru. Wannan yana nuna cewa abin addini ne, ja'izi ne, Allah ya yarda da shi. Bisa ka'idan malamai suna cewa la sukuta ma'a ko la sukuta fi ma'radil kalam. Haka ka'idar take idan ban manta ba. Ko la sukuta li ma'radil kalam, la sukuta li ma'radil kalam. Inda ya wajaba a yi magana ba a shiru, ballantana su annabawa. Dan haka ma Allah ya aiko su dan su gargaɗi, su tsawatar in an yi ba daidai ba. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Haka Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira." Allah ya ce su annabawa manzanni Allah ya aiko su ne don su zamanto masu bishara.
Idan an bi Allah, masu gargaɗi idan an saba wa Allah, saboda bayi kada ya zamanto suna da hujja gobe alkiyama ga Allah. Shi yasa Allah ya aiko annaba. To in dai an yi abu a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, wannan ke nuna abin nan cewa ja'izi ne, Allah yana son wannan abu. To idan muka lura a wannan ta'arifin, za mu ga sunna ɗin guda uku ce. Don ma ja a fil ahadisi sahiha sai aka ce min aqwalir rasul, kaga akwai sunna qawliya, wa af'alihi akwai sunna fi'liya, wa taqriratihi akwai sunna taqririyya. Wayannan su ne anwa na sunna. To idan an ce Ahlus sunna, an gane, wato su ne waɗanda suke riko da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke kai, wato wanda suke koyi da faɗin manzan Allah, wanda suke koyi da aikin manzan Allah, wanda suke koyi da abin da aka yi na addini a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan su ne Ahlus sunna. Sa'annan kuma aka ce wal jama'a. Jama'a ba ana nufin jama'ar gari ba, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa al jama'atu ma wafaqa al haqqa wa in kunta wahdaka. Jama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko da kai ɗaya ne. A ce duk gari babu mai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kai, to ana nufin kai ne jama'a, ba taron yuyuyu ba. Shi yasa Abu Shama, kamar yadda yake cikin littafin Al-Ba'is ala inkaril bid'i wal hawadis, yake cewa aisu ja'a al-amru biluzumil jama'ati fal muradu bihi luzumul haqqi wattiba'uhu wa in kana al-mutamassiku bihi qalilan, wa in kana al-mutamassiku bihi qalilan wal mukhalifu kathiran. Yace li anna al-haqqa alladhi kanat alayhi al-jama'atu al-ula min an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi, ya ce wala nazara ila kathrati ahli al-batil. Abu Shama yake cewa duk inda umarni ya zo da lazimtar jama'a, a ce ku kasance tare da jama'a, kamar yadda yake cikin wani littafin Yadullahi ma'al jama'a, a wata ruwayar Yadullahi ma'al jama'a. Kaga to ya ce duk inda umarni ya zo da lazimtar jama'a, abin da ake nufi shine lazimtar gaskiya. Yace ko da mai riko da gaskiya ya kasance kaɗan ne, wa'anda kuma suka saba suna da yawa, to abin da ake nufi kaɗan ɗin su ne jama'a. Yace saboda gaskiya shine abin da jama'ar farko suka kasance a kai tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Yace ba a duban yawan waɗanda suke kan ƙarya, a'a, jama'a farko na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne jama'a. Don duk inda Allah ya ce jama'a da su yake, duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce jama'a da su yake, don a gabansu yake magana, Alƙur'anin kuma a gabansu yake sauka. To shi yasa idan aka ce Ahlus sunna wal jama'a, ana nufin su ne waɗanda suka kasance akan addini irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, wanda su ne suka samu shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa khairun nasu qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran bin Husayn yake cewa la adri azkara ba'da qarnihi qarnayn aw thalatha. Yake ta ban sani ba, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama qarni biyu ya ambata bayan karninsa ko uku? Wa'ancan kuma su ake kira as-salafu salih, magabata na ƙwarai, saboda shaida da suka samu. Su Allah ya duba, Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da su Allah yake, dan lokacin da ayat ta sauka su ne. To shi yasa wannan shine Ahlus sunna wal jama'a. To idan an ce usul, jam'i ne na aslu.
Al'aslu kuma shine ma yubna alaihi ghairu, abin da ake gina waninsa a kansa. Kamar yanzu duk ginin da zaka fara dole ne sai ka yi haka a ƙasa ko ka sa marmaraye, abin da zaka zo ka ɗora gini a kai. To haka ma kowace firka, kowace tawaga tana da tsarurruka da manhaji wanda ta gina aƙidarta a kai. To haka ma Ahlus sunna suna da wannan usul ɗin. Shi ake cewa, shi yasa ake cewa usulu i'tiqadi Ahlus sunnati wal jama'a, wato foundation na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Saboda idan aka kyala abin haka, kila wani yana da matsala da wani, ko daga ya ɗanyi wani abu sai ya cire shi ce kai ba Ahlus sunna ba ne, kila daga an samu matsala. To amma in aka sa ƙa'ida, malamai tun na farko na tun farko suka sa ƙa'idodi, sai ya zama cewa ana hukunci ne akan mutum da dalili. Idan ka ce wani ba Ahlus sunna ba ne, to kaga zaka kawo dalilai daga Alƙur'ani da hadisi da kuma zantukan waɗanda suka gina aƙida Ahlus sunna wal jama'a ɗin. Kaga shi yasa ake tafiya wato da ƙa'idodi. Shi yasa daga ciki misali kamar ƙa'ida ta farko da za mu fara karantawa, bayan mun yi bayanin cewa Ahlus sunna su ne waɗanda a cikin addininsu suke kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallama dole ne, dole ne mutum sai ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kuma wannan shine alamar kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, aga kana koyi da shi, kana koyi da shi kuma sunanka Ahlus sunna, dan sunnar tasa ce ba ta kowa ba. Shi yasa Alqadi Iyad a cikin littafinsa Kitabu Shifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam yayi fasali guda na alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine a ga kana koyi da sunnarsa, wanda in kana koyi da sunnarsa kuma kai ne Ahlus sunna. Yake cewa faslun fi alamati mahabbati sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan fasali ne wanda zai yi bayani akan alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad yake cewa i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu. Yace wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. Yace fasadiqu fi hubbi nabi sallallahu alaihi wasallam man tazharu alamatu dhalika alayhi. Sai ce wa awwaluha al-iqtida'u bihi wasti'malu sunnatihi wattiba'u aqwalihi wa af'alihi wat ta'addub bi adabihi. Har dai da ya gama sai ce wa shahidu hadha qawluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yace ka sani dukkanin wanda ya so wani abu to zai fifita wannan abin ne, atharahu wa athara muwafaqatahu, kuma zai fifita dacewa da wannan abu. Shi yasa zaka ko a al'adance zaka ga idan aka yi rashin sa'a mutum yana da mata guda huɗu ko dan kada mu ce uku, akramuka Allah ko ya zata da shi muke ƙwaya huɗu, to zaka ga idan ya fi son wata a ciki, zaka ga duk abin da ta faɗi shi ake aikatawa. Zaka ga magana ta yi fifitawa, ra'ayin ta yi fifitawa, alama kenan ya fi santa. Shi yasa Alqadi ya ce i'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu. Sai ce wa illa, idan kuma ba haka ba, kana mudda'iyan, ya kasance mai da'awa ne, a baki yake faɗi san manzon Allah. Yace fasadiqu, mai gaskiya fi hubbin nabi, cikin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man tazharu alamatu zalika alaihi, shine wanda alamar hakan ta bayyana a tattare da shi. Sai ce wa awwaluha, na farkonta ita alamar, sai ce aliqtida'u bihi, koyi da shi.
To babu mai koyi da shi kuma sai Ahlus sunna. Sannan kuma ya ce wasta imalu sunnati, kaga da aiki da sunnarsa, ya ce wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyar zantukansa da ayyukansa, kana ganin me manzon Allah yayi ka aikata. Kada ka yadda ka ƙudurce wani abu ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka yadda ka bauta wa Allah da wani abu ba ta hanyar manzon Allah. Shi yasa ma a cikin hadisi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. A wata ruwayar ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Malamai suka ce raddun ghairu maqbul. Wai suka ce ai raddun ala rasul bi anna dinahu naqisun wal mubtadi huwa alladhi atammahu bi bid'ati. Shi wancan wanda ya kirkiro shi yake wa manzon Allah raddi cewa addinin nan naka fa bai cika ba, akwai wani abu. Shi kuma sai ya cika da wannan abin da ya kawo. Kaga shi yasa to Ahlus sunna su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah yake kai gurin i'tiqadi da wajen aiki ko gurin faɗi. Ta ɓangaren zikiri ne irin zikirinsu irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ƙuduri ne irin aƙidarsu irin aƙidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aikinsu irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wayannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Kuma yadda muka bayani, usul shine abin da Ahlus sunna suka gina aqidarsu akai. Abu nabi da za mu tattauna akai bayan wannan ta'arifin na Ahlus sunna wal jama'a, to yaushe ake fitar da mutum daga cikin Ahlus sunna wal jama'a? Shi yasa insha Allah wannan littafin a shi za mu karanto inda malam ya ambace shi da cewa hadhihi aqidatuna wa usulu manhajina fi da'wa. Daidai shafi na 13 malam ke kawo wata tambaya yake ba da amsa kuma. Yace mata yukhrajul muslimu min ahli sunnati, yaushe ne ake fitar da mutum musulmi daga cikin ahli sunna? Yaushe ne, wani lokaci ne ake cewa wane baya daga cikin ahli sunna? A wani lokaci ne? Sai ke cewa i'lam, ya ce ka sani, rahimakallahu, Allah ya maka rahama. Yace annal mar'a la yukhraju min da'irati ahli sunnati wal jama'a. Yace ka sani cewa mutum ba a cire shi daga da'irar ahli sunna wal jama'a. Yace idza kana multaziman bi usul i'tiqadihim, idan ya kasance yana lazimtar usul na aqida ahli sunna wal jama'a, ba a cire shi daga cikin ahli sunna wal jama'a. Yace kuma wala yu'addu wa'idun min ahli al-ahwa'i, hakan nan ba a lissafa wani aqidan ya shi a ce yana daga yan bid'a. Yace bi mujarradi wuqu'ihi fil mukhalafati, bi mujarradi wuqu'ihi fil mukhalafa, kawai yana afkawa cikin sabawa sai a ce wannan shi ba ahli sunna ba ne. Yace ba a haka. Sai ce da anna mimma taqarrara inda salafi, ya ce saboda yana daga abin da ya tabbata a wajen magabata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, cewa annahu laysa kullu man irtakaba khata'an bi ijtihadin walau kana mi'ata khata'in aw waqa'a fi bid'atin. Yace saboda a wajen salaf magabata kenan, wanda su ne Ahlus sunna din farko, to a gurinsu abin da ya tabbata cewa ba dukkanin mutumin da ya zakke wa kuskure ba ne ta hanyar ijtihadi. Ijtihadi shine kayi yunkurin nufatar daidai, kayi aiki da wani iliminka dan ka riski daidai, sai kai kuskure. To ba dukkanin wanda yayi kuskure ne ta hanyar ijtihadi ko kuma ya afka cikin bid'a aw khalafa aslan min usulihim, ko kuma ya saba wa wani asali cikin aqida, ya saba bi jahalin da jahilci ta hanyar rashin sani, sara mubtadi'an, ke zama dan bid'a. Wato dan mutum ya saba wa wani asali, ka duba fa, aqida ya saba amma ta hanyar jahilci.
Ko ya afka cikin bid'a ta hanyar rashin sani, ko ya kuskure ta hanyar ijtihadi cikin rashin sani, yake zamantowa ɗan bid'a. Malam ya ce wa tuhdaru karamatu, sa'annan kuma duk abin da yawa addini sai a banzatar da shi duk kimarsa. Kila ya taso an sani ya lazumci aqida na Ahlus sunna wal jama'a, ya karantar, ya koyar, ya kafa ma marakiz na da'awa, amma kawai sai wani kuskure bisa ijtihadi ya nufaci daidai, ko ya afka cikin bid'a bisa rashin sani, ko kuma ya saba wa wani asali daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, kawai sai a ce duk abin da ya a baya ya tafi a banza. Sai malam ya ce wannan ba a haka. Yace li anna man sabatan tisabuhu ila sunnati bi bayyinatin la yakhruju minha illa bi bayyina. Yace saboda dukkanin wanda dangantuwarsa zuwa ga sunna ya tabbata da hujja da dalili, to ba a fitar da shi daga cikin sunnar sai ta hanyar dalili, sai ta hanyar hujja. Yace abin da yake za a yi shine wa inna ma yuqama alayhi al-hujja awwalan. Yace farko kawai za a tsayin masa da hujja ne, tunda ai kila bai fahimta ba ko ya jahilta ko kuskure yayi, to sai a tsayin masa da hujja. Malam ya ce wai jadalu billati hiya ahsan, a tattauna da shi, a yi mujadala da shi ta hanya mafi kyawu. Malam ya ce hatta la yabqa ma'ahu ay shubhatin, sa'annan sai ya zamanto babu wani shubha da ya saura tare da shi. Kila yana nufin shi a zatansa cewa dalili ya dogara da shi yasa yayi wannan aiki, a fahimtarsa bisa kuskure bai gane wannan dalilin ba. Don haka to za a ce kawai ɗan bid'a bane, kawai an cire shi daga cikin Ahlus sunna. A'a, sai wannan shubhar in shubha ce ta tawili ko ta jahilci sai an kawo masa da ita, ya zamanto babu wani shubha, abin da ya rikice masa ƙarya ne amma yana kama da gaskiya a wajensa, sai ya zamanto bai yi saura ba, babu kowanne. Sa'an nan malam ya ce wa ulima min ittiba'ul hawa, aka gane aka fahimci wannan fa kawai son zuciya yake. To anan kuma shine za a ce wannan ɗan bid'a ne. Kaga bayan an masa bayani, saboda Allah ba zai kama shi ba in ya kuskure ko kuma bisa rashin sani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke faɗi a cikin suratul Isra, Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu zamanto masu yin azaba ba, Allah ya ce har sai mun aiko manzo. To kaga shi yasa kuma haka in yayi ijtihadi, kamar yadda Annabi sallama ke faɗi cikin hadisi, idza hakama al-hakim fa asaba falahu ajran. Idan mai hukunci yayi hukunci, yayi ijtihadi, yayi ƙoƙarin nufatar daidai, sai ya kuskure ko sai ya dace, yana da lada biyu. In ya kuskure yana da lada ɗaya. Haka shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wa man ja'ala kulla mujtahidin fi ta'atin akhta fi ba'd al-umuri madhmuman mu'iban mawqutan, ya ce fa huwa mukhti'un dallun mubtadi. Ibn Taymiyyah ya ce dukkanin wanda yake sanya mujtahidi yayi ƙoƙari a cikin da'a, yayi ijtihadi a cikin da'a, sai ya kuskure cikin wani ɓangare na wayansu al'amura, ya ce to duk wanda yake sanya dukkanin wanda yayi wannan kuskuren abin zargi, abin suka, abin aibatawa, ya ce to wannan ba daidai yake ba, kuma wannan wanda yake irin wannan aikin batacce ne, kuma shi din shine dan bid'a ma. Shi yasa zaka ga daga cikin sahabbai akwai wanda aka samu bisa rashin sani ya halatta giya kuma ya dogara da aya, amma tare da haka sahabbai ba su ce masa kafiri ba ne, ba su cire shi daga cikin tawagar Ahlus sunna ba, kaga saboda yayi kuskure. To tanan zaka gano jahilcin waɗanda suke fitowa da sunan su 'yan salafiya ne, sai su ringa ɗauko Wa'ansu abubuwa na wa'ansu malamai wanda jajirtattu ne, su ne suka kafa ma sunnar, suka karantar da al'umma, jama'a suka gane, aka cutar da su, suka shimfiɗa ma hanya, sai su ɗauko wani abu da suka yi, in ma ya tabbata a kuskuren ne, ta yiwu ma wani shine bai fahimta ba, ya jahilci abin da suka yi, sai ya ɗauko ya ce a'a wane babban malami ne fa, ya ƙarar da rayuwarsa a karantar da sunna, sai ya ɗauko shi ya ce wane ai ɗan bida'a ne, ai malam wane da kuka gan shi duk abin da ya yi fa yana da ɗalibai sun fi dubu, ya karantar, ya yi tafsiri, ya koyar, ya karantar da tauhidi. Sai ya ɗauko ya sai ce wani ɗan bida'a ne, wani ɗan bida'a ne. To Ibnu Taymiyya ya ce kai da kake wannan kai ne ɗan bida'a, kuma kai ne ɓatacce. Dan ba dukkanin wanda ya ijtihadi ba ne kawai sai ya zama ɗan bida'a ko da yayi kuskure. Shi yasa malam ya ce walau kana mi'ata khata'in, ko da wanda yayi ijtihadin kuskure yayi guda 100. Dan haka kaga za ta iya kai ne baka fahimta ba. To wannan asali ne daga cikin usul na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Dukkanin wanda kuma ya saba to shine dan bid'a, amma ba wai a'a waɗanda suka yi aiki wa addini ba, suka kafa sunna kafin ka. Wannan kenan. Sai asali na biyu. Asali na biyu daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al aql. Taqdimun naqli ala al aqli. Wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Sai dai kuma ma'tirafihim bi anna al aqla manatu taklif, gabatar da nassi akan hankali. An gane, gabatar da nassi akan hankali, gabatar da dalili akan hankali. Bahaushe wai ya ce wai shari'a sabanin hankali ko? A'a, sai dai in hankalin nan akwai ɗan kuskure kaɗan ko? Sai dai in hankalin ba lafiyayye ba ne. Amma in lafiyayye ne to tabbas baya saba wa shari'a. Dan malamai suke cewa al-aqlu sarihu muwafiqun lin-naqli sahihi. Lafiyayyen hankali gangariya tatacce to yana dacewa ga nassi ne, ga dalilin da ya inganta. Saboda ai Allah ne yake magana, shi ya halicci hankalin, ya halicci mai hankalin, kuma ya san abin da zai dace da wannan hankali. Shi yasa dukkanin abin da kaga Allah ya dora ma, ya san zaka iya ɗauka ne, saboda at-taklifu bima la yutaqu mahal. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko? Duk abin da kaga Allah ya dora ma ya ce kayi amfani da hankalinka, to ya san zai dace da hankalin ne, dan shi ya halicce ka, ya halicci hankalin. To shi yasa yana daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a shine taqdimun naqli ala al aqli, gabatar da nassi akan hankali. Wannan asali ne wanda zai bambance ka ga wanda ya kauce hanya dan bid'a. Shi wanda yake galibi firaqud dalla duk daga cikinsu, jami'a, mu'tazila, khawarij, duk wayanda kaga sun bace suna yin taqdimin aqli alal naqli ne. Su suna gabatar da hankalinsu ne kafin nassi. Idan Allah ya faɗa abu ba sa yadda, ba sa yadda kai tsaye, ba sa sallamawa, sai sun fara aunawa da hankalinsu. Hankalinsu suke fara sawa a gaba. Idan suka ga hankalinsu ya ɗauka to sai su sallama. Amma in suka sa hankalinsu suka ga bai ba, to sai su tawilin aya su ce a'a, tunda hankalinmu bai ɗauka ba, ba haka Allah yake nufin ayan ba. Ko a'a hadisin duk da ya inganta fa, in suka ga ya saba wa hankalin nasu sai su ce kai, wannan hadisin sai an masa tawili, amma tunda ya saba wa hankalinmu to wannan hadisin ko bai inganta ba, ko na ƙarya ne, ko kuma ai tawilinsa har cikin ayatu sifat.
Amma da sun bi irin hanyar magabata, da sun sallama kawai, ba su sa hankalinsu sun ɗauka cewa sai sun karkata dole sai ya dace da hankalinsu ba, to da sun rabauta. Shi yasa Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, idan ya karanta irin wa'annan abubuwa, wanda ya sa hankalin ya ga wannan kawai sai sallama wa Allah. Dama ai shine imani, daman shine imani. Abinda ba saboda ai fahimta kala kala ne. Akwai abin da kai in baka fahimta ba, wani in ya zo zai fahimta. Akwai abin da kai in baka gane ba, wani in ya zo shi zai gane. Kaga ilimi hawa hawa ne ko hankalin ma hawa hawa ne. Dan aka ƙyale jama'a kowa ya amfani da hankalinsa, sai a koma wasa da shari'a ko? In wani ya sa hankalinsa ya auna, in ya ga bai dace ba sai ya inkari, sai wani ma sai ya zo shi ma sai ya ce kaza. Amma kaga in aka ɗau ƙa'ida kawai a sallama wa Allah da manzansa, in dai Allah ne ya faɗi, kuma ba wai ana cewa a'a wai ka ajiye hankalinka ba. Allah yana da buƙatar hankalin. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa la ayatin li ulil albab, innama yatadhakkaru ulul albab. Saboda hankalinka, shari'a tana son hankali. Saboda wanda ma ba shi da hankali, shari'a ba da shi take yin magana ba ko? Kamar yadda manzon sallama yake cewa an ɗage alƙalima ga barin mutane guda uku ko? Akwai mara hankali, har sai ya farfado ya dawo cikin hayyacinsa. To kaga shari'a tana buƙatar hankalin naka, amma kada hankalin naka shine mai yi ma linzami. Idan Allah ya faɗi ko manzansa, sai ka sa a hankalinka, in bai dace ba ka ƙaryata Allah ko ka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi. To wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli, kuma ma'tirafihim bi anna al-aqla manatu taklif, tare da kuma sallama wasu da yadda su cewa hankalin shine manatu taklif, marataya na taklifi. Wato Allah baya magana da kai sai kana da hankali. Allah baya ɗora ma taklifi sai kana da hankali ya ce i kaza, saboda shi mahaukaci ba shi da hankalin da zai fahimci aya ko hadisi. Kaga wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Dan zaka ga Allah madaukakin sarki shi yana son bayinsa ne su tsaye akan abin da ya tsaye da su ko? Shi yasa yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Sannan muka sanya ka akan shari'a. Kaga akwai shari'a ta Allah, tsarin Allah, yanda Allah yake so a yi, ba wai da hankalinka ba, a yanda Allah ya sanya ka akai. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga wannan kenan. To kaga wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jamaa. Sannan daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jamaa, daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jamaa, kamar yadda malam nan ya kawo shi daga cikin asali na shida. Dan na ce bu zai yi mu yi gaba ɗaya ba, wanda dai suka ɗan fi tsauri ake ɗan samun matsala a ciki, to shi ya fi kamata mu tattauna. Shi ne malam ya ce at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatu. At-takfiru kafirtawa, a ce wani kafiri ne, kafirtawa. Wat-tabdi'u da kuma bid'antawa, a ce wani ɗan bid'a ne. Wat-tafsiqu da fasikantawa, a ce wani fasiki ne. Malam ya ce kulluha baki ɗayansu wa'annan ahkamun shar'iyyatu, hukunce hukunce ne na shari'a. To suna da tsari, eh suna da tsari. Shi yasa malam sai ce fal aslu indahum fi dhalika kullihi, asali cikin hakan a gurin Ahlus sunna baki ɗaya, asali cikin hakan. Sai malam ya ce annahum, lallai su Ahlus sunna, yufarriquna bainal hukm al mutlaq ala man irtakaba shay'an min dhalika biqawlin aw fi'lin wa bainal hukmi ala muslimin mu'ayyanin Yace illa idza uqima alayhi al-hujjatu wa tahaqqaqat ash-shurut wa intafa'at al-mawani'u wa zalat ash-shubhatu 'ala al-muta'awwil wal jahil wal ma'dhur. Yace wa dhalika fi ma yumkinu jahaluhu wa ta'wiluhu. Wannan asali ne tabbas mu kula. Malam ya ce annahum su Ahlus sunna yufarriquna, suna bambancewa bainal hukmil mutlaq, akwai al hukmul mutlaq tsakanin hukunci mutlaq sakakke, shine dan akwai takfirul amil akwai kuma takfirul amal. To takfirul amal shine al hukmul mutlaq, a ce duk wanda yayi kaza kafiri ne, duk wanda yayi kaza dan bid'a ne, duk wanda yayi kaza fasiki ne. Kaga ainan alama aka bayar ko? Wannan shine al-hukmul mutlaq. To ahli sunna suna bambancewa, akwai bambanci tsakanin duk wanda yayi kaza dan bid'a ne da kuma cewa kai wane kai alkanawi dan bid'a ne kai, akwai bambanci. Idan nace duk wanda ya kaza dan bid'a ne, na faɗa aikin, akwai wanda ya isa idan an je kotu ce da shi nake? Kaga ai zai iya kawo ja ba ko? Saboda me? Saboda ban kama sunansa ba. Sannan kuma in nace dukkanin wanda ya aiki kaza dan bid'a ne ko dukkanin wanda ya aiki kaza kafiri ne, hakan to ba yana nuna in dai mutum ya yi aikin dole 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 sai ya zama kafirin ba. Kuma baya nufin cewa in dai mutum ya yi wannan aikin dole tilas sai ya zama ɗan bid'a, baya zama tilas. Shi yasa malamai suke cewa laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Ba dukkanin wanda ya afka cikin kafirci ba ne kafircin yake hawa kansa. Hakan nan ba dukkanin wanda ya afka cikin bid'a ba ne yake zama dan bid'a. Saboda akwai dawabit a wajen Ahlus sunna. Wannan aqida ne na Ahlus sunna kuma usul ne. An gane, asali ne daga cikin usul ta aqida Ahlus sunna wal jamaa. Laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Hakan nan kuma laysa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'at al bid'atu alayhi. Ba dukkanin wanda ya afka cikin bid'a ba ne bid'a take hawa kansa. Mun gane? Akwai misali cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wani mutum wanda Annabi sallama ya ba da labarinsa, yewa ƴaƴansa wasilci, ya ce in dai ya mutu a ƙona shi. Idan an ƙona shi tokar rabi a zuba ta tabi iska, rabi a zuba ta tabi ruwa. Saboda shi ya ce baya so ya haɗu da Allah in yi haka, baya so ya haɗu da Allah. Da haka in ya mutu a ƙona shi. Idan an ƙona tokar a watsa ta ruwa a sa ta tabi iska. Haka kuma aka yi. Sai Allah ya tattara shi, Allah ya tambaye shi me yasa yayi haka. Yace saboda yana tsoron haɗuwa da Allah. Sai Allah ya ce to ya gafarta masa. Hadisi ne ingantacce. Kaga a nan yayi abin da kafirci ne ko? Saboda shi a ganin sa idan aka tattara shi aka ƙona shi aka sa ya bi iska, shi yanzu shi da Allah famfam famfa, babu haɗuwa da Allah kenan. Yayi inkarin tashi ko bai ba? Tunda dukkanin mumini in yayi imani da Allah ya san akwai ranar da Allah zai tattara shi ko ta wace hanya ai ya mutu ko? Yayi abin da kafirci ne. Dan duk wanda yayi inkarin tashin alkiyama kafiri ne. Haka Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Allah ce za'ama alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun yi zaton Allah yub'asu, cewa su ba za a tashe su ba, kawai in sun mutu shikenan. Allah ce qul bala wa rabbi, kace ba haka ba ne, na rantse da Ubangiji na latub'athunna, wallahi tilas sai an tashe ku.
Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan lalle a baku labarin abin da kuka aikata. Wa dhalika 'ala Allah yasir, haka ma mai sauƙi ne ga Allah. To kaga shi yayi inkari na tashin alkiyama, dan shi a zatansa in yayi haka shikenan yayi wa Allah wayo. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi kamar yanda ya ambaci wannan hadisin a cikin Majmu'ul Fatawa cikin juz'i na 3 shafi na 230 daidai. Bayan ya kawo wannan hadisin sai ya ce fa hadha rajulun shakka fi qudratillahi wa fi i'adatihi. Yace wannan mutum ne wanda yayi shakka, yayi kokkonto cikin ƙudurar Allah, yana ganin Allah ba shi da ikon ya dawo da shi ai. Wa fi i'adatihi, kuma yayi shakka gurin dawo da shi idan aka watsa shi a teku, aka watsa shi ya bi iska. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa bali itaqada annahu la yu'adu, bari dai shine shi din ya kudirce cewa fa ba za a dawo da shi ba, shikenan shi ya tafi. Ibn Taymiyyah yake cewa hadha kufrun bittifaqil muslimina, wannan kafirci ne abin da yi bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai, wannan abin da ya kafirci. Sai ya ce walakin kana jahilan la ya'lamu zalika, ya ce sai dai cewa jahili ne, ya jahilci hakan, shi yasa jahili ne. Sai ya ce wa kana mu'minan, ya kasance kuma mumini ne, ya khafu Allah an yu'aqibahu, yana tsoron Allah kada ya masa ukuba. Yace faghfara lahu bi zalika, sai Allah ya gafarta masa saboda tsoron da yake wa Allah, mumini ne. Kaga shi yasa laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Shi yasa a cikin aqida na Ahlus sunna wal jama'a dole akwai bambanci tsakanin takfirul mutlaq da kuma takfirul muayyan, akwai bambanci. Shi yasa to Ahlus sunna malam ya ce suna bambancewa tsakanin al-hukm al-mutlaq da kuma al-hukm ala shakhsin muayyan. Hukunci sakakke a ce duk wanda yayi kaza kaza ne. Akwai bazan taɓa mantawa ba wani abu da ya faru, ina a garin Lagos, akwai tsakanin masallacinmu da kuma wa'insu su ma suna da masallaci a gefe. Zan yi wa'azi in zo in yi nasiya, ashe to kafin na zo unguwar wai an zo ashe an yi sulhu, babu kama suna, babu kama suna idan kana yin wa'azi kaka kama sunan kowa. To ni da na zo bana kama suna, amma ina kama aiki. Yawa ina kama aiki. Kawai da na zo na fara yin karatu ina kama aiki, sai kaya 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 sai wajen 'yan sanda. Da aka je gurin 'yan sanda ga su ne masu ƙara, sai suka ce yallaɓai an zo nan an sa hannu an yi sulhu babu kama suna, amma wannan malamin ya zo yana kama aiki. Shine sai na ce ai daman shi mai wa'azi ai aiki yake kamawa. Ce daman ai mai wa'azi in bai kama aiki ba to yaya zaka ce shikenan sai ƙyale kowa ya abin da ya ga dama. Nan dai daga ƙarshe shi wanda aka kawo ƙara wallahi shi ba ma addinin mu ɗaya da shi ba, amma sai ya gane wa'ancan ba su da hujja. Shi yasa idan an ce zina ba kyau, duk wanda ya yi zina hukuncinsa kaza, da kai ake ba da kai ake ba ko? Sai dai in ka san kana yi to in ka tsargu da kai ake. To kaga wannan akwai bambanci na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa malam ya ce suna bambancewa tsakanin al-hukmul mutlaq da kuma al-hukm ala shakhsin muayyan. Sai ya ce annahum yufarriquna bayna al-hukm al-mutlaq ala man irtakaba shay'an min dhalika biqawlin aw fi'lin, wa bayna al-hukmi ala muslimin muayyanin. Suna bambancewa tsakanin hukunci mutlaq, duk wanda ya kaza kaza ne, da kuma kai wani musulmi wani mai suna kaza, kai ɗin fa kafiri ne, kai ɗin ɗan bid'a ne. Yace Ahlus sunna suna bambancewa. Akwai gabar limitin ko kuma step ɗin da ake kaiwa kai ɗin a ce ma kai ɗin kaza ne.
Shi yasa malam ya kai ce illa idza uqima alaihi alhujjatu. Ba za a zo a ce wani din ba sananne kai din fa kai kaza ne, sai an tsayar da hujja gare shi. Malam ya ce wata haqqaqati shurutu, sai sharuɗa sun cika. Sharuɗan da za su kai sai kayi kaza, kayi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sannan zaka zamanto kai kafiri ne, sannan zaka zamanto kai ɗan bid'a ne. Sai sharuɗan sun cika. Wantafa'atil mawani'u, dukkanin wani abu da zai hana a ce kai ɗin ɗan bid'a ne, kai ɗin kafiri ne, kai ɗin fasiki ne, sai ya kori, babu shi. Duk wani abu da zai hana a ce ma kaza babu shi. Sannan kuma malam ya ce wa zalati shubhatu, shubha ta gushe ta kau anil muta'awwili, game da wanda ya tawili. An gane, shi yasa muka ce akwai daga cikin magabata wanda ya halatta giya amma ba a kafirta shi ba, saboda yayi ne bisa tawilin wata aya, bai fahimce ta ba, shi ya zata ayat tana halattawa ne. Shi yasa to sai shubha ta gushe gabarin mai tawili. Sannan kuma wal jahil, da kuma wanda yake jahili, shubha ta kawar, ta gushe. Wal ma'zur, sannan kuma da wanda ake wa uzuri. Sai ya ce malam ya ce wa zalika fi ma yumkinu jahaluhu wa ta'wiluhu, saboda hatta at-ta'wil din ma yana da shurut, yana da shurut, ba kawai ne ake yin tawili ba. Akwai at-ta'wil al-ba'id wanda ba zai ɗauka ba. Hatta tawilin in kai ba kawai mutum zai ce na yi tawili ba ne, da wace ala kai tawilin? Shin ala abubuwa na yin tawilin da malamai da ka'idodi suka zuba da shi ne ka bi kai tawilin, ko kawai gaba gaɗi ne kawai kai haka ka ci ka ƙoshi kawai ka zo kai tawilin ayar? Shi ya sa tawilin ma sai ya kasance maqabul sa'ir, sannan za a wannan to sai a ce eh wannan tawil, to sai a ce to kai kana da uzuri. Shi yasa malam ya ce wannan cikin abin da zai yi a jayince shi. Wani ba ya zo a matsayinsa na musulmi ba ya ce kawai zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a yana da wani tawili ko yana da wani jahilci da har ta sa ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka yana da uzuri. A'a, dan akwai abin da ba zai yi kai ka jahilce shi ba. Duk musulmi, kai ko mutum ba musulmi ba, ya san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin musulunci ko? To kaga wannan ba zai yi a ce ai ya jahilci kimar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda sanda za a bashi kalmar shahadan ma da ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya wadatar, sai da ya ce ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ko, sannan ya zamanto ma musulmi. Shi yasa alfadha yake cewa bihi yuhtamu dhikrul jamilu wa yubda'u. Shi yasa a cikin wa'insu abiyat in sun inganta, Hassan bin Sabit ya ce idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, shine idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. To kaga shi yasa ba komai ba ne ake karɓa bisa ka'ida, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa man da'a rajulan bil kufri aw qala aduwallah wa laysa kadhalika illa hara alaihi. Wannan ruwayan Muslim ne. Hakan a cikin wani hadisin kuma ke cewa la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wala yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi in lam yakun sa'ibuhu kadhalika. Dukkanin wanda ya ce wa dan uwansa maƙiyin Allah ko ya ce masa kafiri, to in dai dan uwan nasa ba kafirin ba ne sai ta dawo. Nan malamai suka ce me za ta dawo, kalmar ce ko kuma zunubi? Shi yasa Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, haka Imam al-Qurtubi ke cewa a'a, idan yayi gaskiya to shikenan kafirin ne, amma in bai yi gaskiya ba a'a, ba wai shi abin da yayi kalmar ce za ta da kansa ba. Dan daga cikin nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci, babu cewa idan ɗaya ya cewa wani kafiri ne ko shikenan shi ya kafirta in shi ba kafiri ba ne.
Nan malamai suka ce a'a, in ya ce wa ɗan uwansa kafiri, to wannan wani zunubi ne, munin zunubin da kuma uƙubar zunubin shine zai da kan me shi. Shi yasa nan malamai suka ce dukkanin wanda ya kafirta wani ɗan uwansa musulmi, ya kafirta shi, kawai ka kafirta ɗan uwanka musulmi, to wannan ka cancanta a kaurara ma uquba, a yi maka ta'azir. Ta'aziri kuma shine abin da babu hukuncin haddi a kai, ba a ce duk wanda ya kaza kaza ba ne. To wannan yana hannun alƙali, in ya ga dama ya ci ka tara, in ya ga dama ya kulle ka shekaru dan ka ce wa ɗan uwanka kafir. To shi yasa wannan abu ne mai hatsari, ka kafirta mutumin da yake sallah. Shi yasa zaka ga haka sai an zo, in mutum yayi wani abu na kafirci sai a zo a kawo shi gaban shugabanni, ko a kawo shi a zauna da shi da malamai, kamar yanda aka yi wa mai gaba gada Abdul Jabbar ko a Kano. Kaga to haka ake, in ka zo kai wani abu na kafirci ne, to sai a zo a kawo ka a gwamnatance a zuba malamai, sannan to sai a zo a tsayin ma da hujja ga abin nan da kai, sai an gusan ma da komai, an gane cewa aƙidarka ne haka ka nufata. To amma kaga shi wancan me yasa ba a yi masa haddi ba? Shi saboda shi ya ma ƙi ya maimaita, ko an ce ya maimaita ya kawo wajen, to ya ƙi ya kawo gurin ma. Ka ce akwai abu, an ce ka, an ce to ka nuna wajen, ka ƙi ka nuna. Shi ya ce wai minti 10 wai yayi kaɗan, amma fa kalmomin fa ya faɗe su ne cikin sakunkuna fa. Dan kalmar dolo shikenan har ya faɗi cikin hadisi mai namba kaza, an ce wa annabi dolo, an ce kaza, wai ya billahi, har fa ya faɗi a sakunkuna, amma maimaita ta ne minti 10 suka yi kaɗan maimaitawa, amma sanda ya faɗi a sakunkuna ma ya faɗi. To amma a kawai ya ce gashi a cikin hadisin ya nuna wajen, shine minti 10 suka yi kaɗan. To kaga to irin haka ake bi. Don haka lalle wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a, baka nuna wani ka ce masa kafiri. Shi yasa dukkanin wanda yayi haka ya nuna wani haka kawai ya ce masa kafiri, to dole sai an masa uquba, an kaurara masa, an yi masa ta'zir. Saboda yadda malamai suke cewa at-takfir haqqun lillahi ta'ala fala yukaffaru ahadun illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu aw ajma'a al-muslimuna ala takfirihi. Kafirtawa haƙƙin Allah ne, ba a kafirta wani mutum sai dai wanda Allah ya kafirta shi ko manzansa, ko kuma malamai suka yi, ko kuma malamai suka yi ijma'i, musulmai suka yi ijma'i akan kafirta shi. To yanzu idan an zo an kawo shi an wannan aka ce to wani kafiri ne, to yanzu kafiri ne. Shi yasa kaga dukkanin wanda ke zargin Ahlus sunna da cewa suna kafirta jama'a, imma dai jahili ya jahilci aqida Ahlus sunna wal jama'a, imma kuma san zuciya ne. Dan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in kana karanta Majmu'ul Fatawa, yake cewa shi yana mafi tsananin hani, yana daga mafi tsananin masu hana a danganta mutum zuwa ga kafirci. Yace saboda duk wanda musuluncinsa ya tabbata da hujja da dalili, ya ce to wannan hukuncin baya gushewa, saboda da yaqini ne, kuma al-yaqinu la yazulu bi shakk ko la yuzalu bi shakk. Yaqini ba a gusar da shi da kwakwanto, dan yaqini yana da ƙarfi. Yace to duk wanda hukunci musuluncinsa ya tabbata da yaqini, to baya gushewa da kwakwanto, dole sai an zo. To yaqinin kuma shine sai sharuɗa sun cika, mawani sun kau, to wannan ya zama to yaqini, to wani kafiri ne, wani kafiri ne, wani ɗan bid'a ne, wani ɗan bid'a ne, wani fasiki ne, wani fasiki ne. An gane? To iyaka nan ban sani ba, ai wata ne yayi ko za mu iya karawa? Na'am, wai za mu iya kara ko lokaci yayi ko dai abu shaka?
In kana da taƙa ما في مشكلة.
A shek ya kamata eh abu ka'ida. Na'am. To malam ya ce saura minti 10. To gabar da ya kamata mu ƙara, ya kamata mu ƙara gaba guda ɗaya.
Tunda muna bayani ne akan bismillah, ya kamata to mu ƙara guda ɗaya. Sannan yana daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a shine al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Imani faɗi ne da harshe. Shi yasa zaka ga idan mutum ya zo zai shiga addinin musulunci sai an gaya masa kalmar shahada ya furta ko sai ya furta, saboda qaulun bil lisani. Shi yasa zaka ga ayoyi suna cewa daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa, kaga tun a zamanin manzon Allah ana cewa ko an yi imani, saboda sai ka faɗi. Haka Allah ke faɗi cikin suratul Baqara cewa daga cikin mutane ko man yaqulu amanna billahi, kaga wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina. Daga cikin mutane akwai masu faɗi, ashe ana faɗi. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu, kaga ashe ana faɗi. Shi yasa to qaulun bil lisani faɗi ne da harshe. Baka cewa a kai kawai yanzu zaka kama azumi, ka kama sallah, ka kama zakka, amma baka furta kalmar shahada ba. A'a, wannan ba zai ma amfani ba, kai har yanzu ba musulmi ba ne kai. Hakan nan bayan ka faɗi sai ka ƙudurci haka a zuciyarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ke cewa cikin wani hadisi, man qala la ilaha illallah sadiqan min qalbihi, kaga akwai amalin qalbi kenan, sadiqan min qalbihi ko kuma khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Wanda ya ce la ilaha illallah yana mai ikhlasi a zuciyarsa, kaga ashe kenan akwai aikin zuciya. To shi yasa imani ka faɗi ne a baka, sa'an nan kuma ka ƙudurce a zuciyarka, sa'an nan kuma ka yi aiki da gaɓoɓi. Wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Idan mutum ya faɗi da baka bai ƙudurce ba, wannan imanin munafukai kenan ko. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, saboda a wata Allah ya ce yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kaga saboda babu i'tiqadi, shi yasa wannan kuma shine annifaqul akbar, shi ake kira annifaqul i'tiqadi, wanda shine Allah ke cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira ko. Suna rufin kasa can na wuta saboda me? Babu Allah a zuciyarsu, a ƙudurinsu. Saboda yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Shi yasa Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Saboda babu i'tiqadi, shine annifaqul i'tiqadi. Munafunci ne, amma wannan ba shine cewa ayatul munafiqi salasun ba idza haddatha kadhaba, a'a ba wannan ba. Wancan ana ce masa annifaqul amali, shi wannan na aiki ne. In mutum ma mumini ne kila yakan iya yi, amma dai wancan na aqida wannan kafirci shine babban munafunci. Shi yasa to dukkanin wanda ya faɗi kalmar shahada a baki babu ita a zuciyarsa, wannan kafiri ne, munafiki kenan. Haka kuma zai yi aiki a aikace, an gane, zai yi aiki a aikace, zai yi aiki a aikace, saboda ai munafikai ma suna sallah ko a bayan manzon Allah, za su zo su yi aikin hajji, za su yi abubuwa na zahiri. Har ma wayan sahabbai suke ba manzon sallama shawara, tunda munafikan da manzon Allah ya san su to ya kakkashe su man. Sai ce saboda kada jama'a su ringa zuwa suna cewa ai Muhammad yana kashe abokansa, saboda sun furta a baki kowa ya ji sun yi kalmar shahada, suna sallah. Har ma suka buɗe wani masallaci suka gayyato manzon Allah ko cewa ya zo yi sallah a ciki, saboda suna yin sallah a zahiri. Shi yasa cikin wani hadisi ya ce nahnu nahkumu bizahir wallahu yatawalla sarair. Mu da zahiri muke hukunci, abin da ya bayyana zuciyarka a'a Allah ne kuma wannan ya sani. Shi yasa Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna, saboda Abin a zuciyarsu yake, babu wanda ya sani sai Allah. To kaga su imanin munafukai kenan. Haka kuma mutum baya cewa imani mujarradi ne na ma'arifa kawai shikenan, in ka san abu koda baka a aikace ba, babu shi a zuciyarka, shi wannan kai a ka yarda da shi a zuciyarka, ka san shi, amma baka yi aiki ba, baka furta ba. Kaga wannan aqida ne na jahamiyya su ma. Dole bayan ka yarda din sai ka furta kuma sai ka yi aiki. Shi yasa za ga ka wannan kuma imanin kafirai ne. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce wajahadu biha, sun yi musunta kalmar shahada, sun yi musunta, sun yi inkarin uluhiyar Allah. Sai Allah ya ce wastaiqanataha anfusuhum, zukatansu kuma sun yadda da wannan kalmar. Zulman saboda zalunci, wa uluwan da kuma ƙetare iyaka da girman kai da ɗagawa. Haka Allah maɗaukacin sarki yake faɗi dangane da ahlul kitaba, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma wannan bu zai fa'idan tabba, wannan bu zai amfanar da su ba, saboda kawai sun sani, sun bi shi, sun yi aiki, kawai shikenan dan sun sani kawai shikenan. A'a, shi yasa Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Tunda sun sani amma ba su aiki da shi ba, sai suka kafirce, sai suka zamanto kafirai. To kaga dole hakan nan kuma mutum baya cewa ya furta sannan ya ƙudurce babu aiki, shi ma wannan ya saba wa asali daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a, sai kai aiki. Kaga tanan ne aka samu murji'a, an gane su kuma murji'a akwai gulat nasu waɗanda suke fitar da aikin ma fi musamman imani. Akwai kuma murji'atul fuqaha irin su Abu Hanifa. Nan malamai da yawa kamar yadda Sheikhul Islam ya faɗi, wannan khilaf ne lafazi suri la ta'thira lahu, tunda zaka ga in ka bibiyo cikin littattafai na Abu Hanifa zaka ga yana ambatan ayyuka. To haka cikin aqida Ahlus sunna sai ka faɗi, sai ka ƙudurce kuma ka yi aiki. Wannan asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa zaka ga sallah aiki ce, Allah ya ambace ta da imani. Da farkon musulunci ana kallon Baitul Maqdis ne, sai Allah ya saukar da aya qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. Allah ya ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Da Baitul Maqdis ake kallo, sai yanzu aka yi tahawilil qibla, aka ce a kalli ɗakin Ka'aba Makka. Sai wa'in suka ringa a to yaya za a yi waɗanda suka kalli can kuma fa suka mutu suna kallon can, yanzu kuma an canja, yaya meye makoman sallarsu da suka yi? Sai Allah ya saukar da Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Bi ma'ana wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum ila Baitul Maqdis. Sai Allah ya kiraye ta da imani, aiki ce kuma sallah. Allah bai kasance zai tozarta sallar ku, aikin ku da kuka yi ba. Dan kun kalli Baitul Maqdis kun yi aiki kun yi sallah, Allah ba zai tozarta ba, saboda inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Shi yasa wannan aqida ne na Ahlus sunna, sai ka faɗi, sai ka ƙudurce, ka yi aiki. Shi yasa kamar yadda yake cikin as-sunna, Imam Lalaka'i ya kawo, Imam Shafi'i ke cewa kana al-ijma'u min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ba'dahu wa man adraknahum yaquluna al-iman qawlun wa amalun wa niyyatu. Yace wala yujzi wa'idun min ath-thalathati illa bil akhar. Yace kana al-ijma'u, ya ce ijma'i ne ya kasance. Ijma'i kuma shine ittifaqu mujtahid al-umma fi asrin min al-usuri ala mas'alatin ma. Yace ijma'i ne inji Imam Shafi'i tun daga sahabbai da tabi'ai da kuma waɗanda muka riska suna cewa imani qaulun faɗi ne da baka sai kayi kalmar shahada, wa amalun sai kayi aiki, Kayi sallah, kayi azumi, kayi hajji. Sannan kuma waniyatun, kaga aikin zuciya kenan. Sai ka ƙudirce a zuciyarka. Yace wala yujzi wa'idun min as-salasati illa bil akhar. Ɗaya daga cikin guda ukun baya wadatarwa sai dai da ɗaya. Da zaka yadda da biyu baka yadda da ɗaya ba, har yanzu ba sunan ka mumini ba. Dole sai ka haɗa guda uku. Wannan asali ne daga cikin usul na aqida ahli sunna wal jama'a. Ina ganin a nan za mu tsaya. Duk abin da na yi daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda kuma na yi kuskure daga gare ni ne, daga shedan, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka gafarta mana. Ya shek, assalamu alaikum. Shek.
Kaukan riƙe. جزا الله شيخنا خير الجزاء، وجعل هذه المحاضرة قيمة في ميزانه الحسنات، وقد أفاد وأجاد. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala awalan, sa'annan kuma godiya ya tabbata akan ƙoƙari da malam ya yi mana a inda ya kawo mana tarifi menene Ahlus Sunna wal Jama'a. Muna jin a ce ni Ahlus Sunna wal Jama'a, Ahlus Sunna wal Jama'a, shin yana da asali ko sabon abu ne? Idan muka lura abu da malam ya karantar da mu, su wane ne ahli sunna wal jama'a? Su ne waɗanda suke aiki da littafin Allah wanda yake shine Alkur'ani mai girma, wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna bi sunna manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yatamassakuna bihima, kuma suke riko da wannan Alkur'ani da sunna. Idan ka ce kai kamar su alkur'aniyun, in ka ce kai da Kur'ani kaɗai za ka yi aiki, har yanzu akwai sauranka. Dole ne shi kai aiki da sunna, ka kuma yi aiki da Alkur'ani mai girma. To su ne wa? Su ne ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahaban manzo sallallahu alaihi wasallam, wa atba'ihim bi ihsan, da dukkan wanda za su suka zo suka biyo bayan su da kyautatawa. Su ne ahli sunna wal jama'a. Da duk wanda ya bi wannan tafarkin ƙaulan wa fi'lan. A'a, kana da'awa ni ahli sunna ne, a'a, she ka faɗe shi kuma a gan shi a aikace. Babu cewa ni ahli sunna ne wal jama'a, amma idan ka zagaya baya kai ne caca, kai ne shan giya, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. A'a, in za ka bi shi ka yi udkhulu fi silmi kafa. Babu a'a zan riki wanga in bar wanga, a'a. Me yasa suka zama ahli sunna wal jama'a? Domin dukansu sun yi tarayya akan gaskiya. Domin shi Alkur'ani gaskiya ne, shi sunna manzo sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Abin da yasa aka kawo batun ahli sunna wal jama'a. To daga nan akwai wani kaidi da zai iya fidda kai daga ciki, ahli fusuq. Ai ka gani, idan kai fasiki ne ba kai riko da sunan ba, dole ka dawo ka riƙe sunna, ka riƙe littafin Allah, ka yi aiki da shi. Ba a ce musulmi ko mumini baya sabo ba, yana sabo.
Amma akwai abin da ba a iya a same shi a wurin mumini. Misali, da aka zo aka tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam, shin mumini yana iya aikata laifi kaza? Ya ce eh. Ya iya aikata kaza? Ya ce eh. Amma da aka zo wurin ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini baya ƙarya. To nawa muna da'awa yau cewa mu ahli sunna wal jama'a ne, amma mu ne gaba-gaba wurin ƙarya. Idan mu'amala ya haɗa ka da ɗan uwanka, to she ka yi mamaki, alhali kuwa yana da'awa cewa shi ahli sunna wal jama'a ne. Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam ba aiko da shi ba face mai ya koya mana kyawawan tabiyoyi. To a yayin da ka zo ka kasance kai mai ƙarya, kai da kanka ka san dai akwai magana. Don shi abu da za mu riƙe shi ne mai duk wanda ake ce mashi ahli sunna wal jama'a ya ɗauko asali tun sahaban manzo sallallahu alaihi wasallam da riƙe da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna wannan abun a aikace, ba wai kawai a baka za ka yi ta faɗi kai ahli sunna wal jama'a ba. Munafukai ma sai su zo su ce mun yi imani, amma ba imani wannan imanin ake so ba. Ka yi imani da baki kuma har can cikin zuciya a gan cewa alaman imani. Don an yi ma mutum magana shaka suka a al'imani hahuna, ƙwarai kuwa mun san cewa imani cikin zuciya yake, ko a takwa hahuna cikin zuciya yake, amma shi an gan shi zahiri a jikinka. Abinda malam ya karantar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ji kuma mu yi aiki da shi. Kuma yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wanga farfajiya mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aljanna shi ne makomanmu. Duk yanda lamarinmu zai kasance, Allah subhanahu wa ta'ala ka sa aljanna shi ne makomanmu. To a nan za mu sa aya, duba lokaci ya riga ya shuɗe. Ba mu sani ba in akwai tambayoyi da za a yi, in babu kuma she mu yi addu'a ya so mu tashi. Na ina Imam yake? Ya fita ne ko? To, tunda babu ya ake kira tambaya, za mu bari imama mu na wanga masallaci mai albarka ya rufe mana shi da addu'a. An ce mu kaman za a yi ruwa, she mu bari ya mana addu'a. Allah ya karɓa. Yanda Allah ya haɗa mu nan, Allah ya haɗa mu aljannansa haka, kuma Allah ya mai da mala gida lafiya. Malam,
Na'am. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Kafin in rufe da addu'a, ina nema ga jama'a a ɗan yi haƙuri na minti 5, saboda akwai 'yan uwa waɗanda muka haɗe da sunan waɗanda su Zabarmawa ne, ba sa jin abin da malam ya gabatar na yaren Hausa. Saboda haka akwai buƙata a ɗan yi musu tsokaci kaɗan abin da malam ya faɗa daga ainihin bayanan da ya gabatar muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa abin da malam ya gabata, Allah ya sa mizanul hasanati, masu saurare kuma Allah ya sa musu mizanul hasanati. Malam kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da da saura Allah ya yassare masa gabatar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. In ya kafo sina alisilamai, dunguren di yan bon, haŋ kaŋ alfaga gilmandi iri se, nga no ka ci sunna. Irkoy Diya sallallahu alaihi wasallam wane sunna, ifo no ka ci sunna, alfaga bangandi iri se ifo ka ci sunna. A ne sunna, a gonda waŋ kaŋ i ga ne a se sunnatul qawliya wa sunnatul fi'liya wa sunnatul istiqrariya.
Hari hinza boŋ wo no alfaga salaŋ iri se. Sintina ne, da i ne sunna qawliya, nga no ka ci haŋ kaŋ Irkoy Diya sallallahu alayhi wasallam a na borey yaamar hadiisi yasanta ra, a ne borey ma goy. To, za ni na goy da hayaŋ kaŋ Irkoy Diya ban ka yaamar hadiisi yasanta ra, i ga ne ni se ni na sunna goy. Yaadin ga wo-ne no i ga ne a se sunnatul qawliya, mate kaŋ alfaga salaŋ, haŋ kaŋ Irkoy Diya yaamar za ni na goy, i ga ne ni se ni na sunna goy. Yaadin no da sunnatul fi'liya, nga no ka ci sunna kaŋ Irkoy Diya goy. Goy kaŋ Irkoy Diya bumbo no ka te, da manci a te khususiya Irkoy Diya hinne se. Yaadin ga za ni na goy, i ga ne ni se ni na sunna goy. Wo-din banda, da waŋ kaŋ i ga ne a se sunnatul istiqrariya, maana haŋ kaŋ Irkoy Diya i te Irkoy Diya jine. Irkoy Diya go ga di i na goyo din te, a mana ganji, a mana ne i ma naŋ, a mana ne i ma te, yaadin ga i ga ne nga bumbo a te sunna, za kaŋ i na goy Irkoy Diya jine, Irkoy Diya mana ganji. Yaadin ga alfaga ne hari hinza wo ra, boro kaŋ ga tabbatandi i ga ne bora se sunnance. Wo-din banda alfaga ne, iri ma haggoy da borey bid'an, da iri ma ne fulaana bid'ance no, wala fulaana a daray. Alfaga ma te jiiri boobo a go ga alsilaamey, a go ga al'umma hinfan da sunna, amma waati kaŋ a hatta kayna, kala i ma ne a se bid'ance, wala i ma ne a se cafari, wala haŋ kaŋ ga hima nda wo-ne. A ne wo-ne si no. Yaadin ga da day hatta no alfaga te, to, haŋ kaŋ ga ci hanna, i ma te a se uzuri, borey kaŋ ga hin ka kuna hanne, i ma kuna hanne. Amma i si waasu ka ne a se bid'ance, wala i ma waasu ka ne a se ya-cine nda ya-cine, wo-ne a si no sunna ra. Wo-din banda alfaga ne, alsilaamatara manci hari no kaŋ bora ga neesi nda laakal. Ma ne laakal no ni ga goy da addiina do haray, wo-din a si no alsilaamatara ra. Ma ne haŋ kaŋ khalafa nda ni laakalo, Irkoy ma ciiti ka ne hari fulaana no i ga te, wala Irkoy Diya ma ciiti hari fulaana no i ga te, kala ni ma di ni laakalo ra hari fulaana wo, ay wo ay laakalo ra a mana hagu. Wo-ne te sababo ni ma hadiiso taawilo, ni ma no a se maana fo, a ne wo-ne si no. Za Irkoy da nga Diya i na ciiti tabbatandi, a saba nda ni laakal, a mana saba nda ni laakal, haŋ kaŋ ga waajibi ni se, nga no ka ci ni ma gana. Ni ma goy nd'a. Zanga mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne: Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yaadin ga Irkoy ne, boro kulu kaŋ ci mu'min, kaŋ ci cimandiko, alboro wala wayboro, a si hagu a se, bi maana a si hala a se, da Irkoy na ciiti ka ne hari fulaana ga halal, hari fulaana ga harram, ya-cine no i ga te, boro kaŋ na taali fulaana te, ciiti fulaana no i ga te a se. To, yaadin ga ni sinda suuban a ra. Ka ne waŋ kaŋ kaanu ni se no ni ga goy nd'a, waŋ kaŋ mana kaanu ni se, ni si goy nd'a, ka ne wo-ne mana saba nda laakal, a ne cimandiko a si wo-ne te. Za ni di bora ga suuban Irkoy ciiti ra waŋ kaŋ kaanu a se, wala waŋ kaŋ saba nda nga laakal, to bora manci mu'min fa. A manci mu'min, ga hin ka ne a se alsilaam, amma manci mu'min. Yaadin ga iri ɲa ka fo sina alsilaamey, kayna yaŋ kaŋ alfaga ci iri se nga no ka ci sunna da bora, a ma si waasu ka borey bid'an daŋ candi ka ne fulaana bid'ance no, wala fulaana cafari no, alfaga ne wo-ne kulu si no, kala day sunnance nga no ka ci goyyaŋ, goyyaŋ nga no ka ci sunna. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri tabbatandi sunna ban. Ne wo no iri ga gaayi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika, wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ila ta'atik. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.